Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mama, akwai matsala ne? Na ga kin yi shiru kina girgiza kanki. Yarima Ali ne yake yi wa Mama Fulani wannan tambayar. Ajiyar zuciya Mama Fulani ta yi, sannan ta ci gaba da magana ta ce masa, Babana, bani da abin da zance sai dai addu'a. Dan Lawisa ta kawo maka abinci ka ci ba laifi ba ne, tunda ita ce matar da za ka aura. Amma dai shawarar da ni zan baka, idan har Lawisa ta kawo maka wani abu na ci ko na sha, to ka tabbata kafin ci ko amfani da shi ka yi addu'a. Jiki a sanye Yarima Ali ya ce, babu damuwa, insha Allahu zan kiyaye mama, kuma zan ci gaba da yin addu'a. Wayarta da take kusa da ita ta ɗauko ta kirawo jakadiyarta. Umarnin kiran Sumayya ta bata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya, kashi na 39. Ina zaune a tsakar gidanmu ina bitar karatun Alƙur'ani, jakadiya ta shigo. Ganinta ne ya sanya gabana wata muguwar faɗuwa domin na yi matuƙar tsorata kuma hankalina ya tashi. Rufe Alƙur'anin na yi a natse muka gaisa da ita. Bayan mun gama gaisawa ta ce da ni, Fulani ce ta ce ki zo. Ko kafin na yi magana tambaya ta ce, Allah ya sa dai lafiya. Jakadiya ta ce, lafiya lau, babu wani abu insha Allahu. Ganin yadda tambaya ta razana ya sanya ni ne saurin daidaita natsuwata na ce mata, to ki ce mata ina zuwa. Jakadiya ta amsa da to, ta miƙe ta tafi. Miƙewa na yi ina ‘yar dariya na kalli tambaya na ce mata, wai me yasa duk lokacin da aka aiko kirana daga cikin gida sai kin tsorata? Jiki a sanyaye tambaya ta ce, dole ne na tsorata Sumayya, domin ba na so wani abu na sharri ya same ki. Na fahimci mutane suna yi maki hasada saboda kawai kina kula da Yarima. Lami da sauran jama'a da yawa duk sun daina amsa gaisuwata, ko haɗuwa muka da su a wajen rabon abinci ba sa kula ni. Sau tari kuma ina jin su suna yin gulmar mu. Shi yasa kika ga ina tsorata don ba na so su je su yi miki sharri. Ina tsoron kada a shirya miki wani sharrin, shi yasa kika ga gaba ɗaya na kasa natsuwa. Murmushi na yi na ce mata, kada ki damu, babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allahu. Maganar Salami kuma ki aje ta a gefe, hasada suke za su gaji su bari don kansu. Tambaya ta ce, to shikenan, babu damuwa Sumayya, amma ki ƙara kulawa kin ji ko? Na ce mata insha Allah zan kiyaye. Takalma na na sanya na fita daga cikin gidan. Cikin natsuwa na yi sallama na shiga falon. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar min da cewa yana ɗakin. Ko da na gan shi a zaune da shi da ita, sun koyar da kaina ƙasa nai na ci gaba da tafiya a natse har na ƙarasa inda suke. Na zube gwiwoyina a ƙasa a gabanta cikin ladabi da biyayya da girmamawa na ce mata, barka da warhaka ranke daɗe. Cikin kulawa kamar dai ko da yaushe ta amsa min, barka dai Sumayya, ina fatan kuna lafiya. Lafiya lau ranke daɗe, jakadiya ta sanar da ni cewa kina nema na. A natse na faɗi maganar ina ƙara yin ƙasa da kaina, ban yarda na kalli gefen da yake a zaune ba. Ta gefen ido nake kallonsa da irin kallon da ya saba yana yi min. A cikin zuciyata na ce, kallo sai ka ce sabon makaho. Shiru falon ya ɗauka na kimanin kusan minti 2 kafin daga bisani na ji sautin muryarta ta kirawo sunana. Amsawa na yi ba tare da na ɗago kaina ba. Ta ce, Sumayya, ina so ki faɗa min dalilin ki na daina zuwa aiki sashin Yarima. Ashe kin watsar da amanar da na baki ban sani ba. A sanye na ce, ranke daɗe ki gafarce ni, ba daina zuwa aiki nai ba wallahi, kwana 2 ne bana jin daɗi, ina ta fama da rashin lafiya. Wannan dalilin ne sa na daina zuwa. A yanda Sumayya ta faɗi maganar tana rawar murya, wannan dalilin ne sa Mama Fulani ta gane cewa ƙarya take. Ta kalle ta tare da faɗin, haba Sumayya, mai cuta ai ya fita daban. Ki duba fa ki ga a 'yan kwanakin da na yi ban ganki ba, kalli ki ga yanda kika ƙara girma.
Kina da ɓoye min wani abu ne Sumayya, ki fito ki gaya min gaskiya. Shiru falon ya yi, babu wanda ya sake yin magana. Daga baya Mama Fulani ta sake kiran sunana, Sumayya. Ki fito ki gaya min menene gaskiyar magana. Shin mai babana ya miki kika daina zuwa ki kula da shi? Shiru na yi don ta ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Ta ce, kina jin tsoro ki gaya min don kar ya yi miki wani abu ko? Da sauri na ce, a'a mama, ba haka ba ne. Ki yarda da magana ta ta farko, ba ni da lafiya shi yasa ba na zuwa aiki. Amma ni Yarima bai yi min komai ba, kuma gobe insha Allahu zan ci gaba da zuwa aikina. Murmushi Mama Fulani ta yi tare da girgiza kanta ta ce, shikenan, tunda kin ɓoye min kin kasa faɗa min gaskiyar magana. Ni zan baki haƙuri akan laifin da ya miki. Ki yi haƙuri Sumayya, don Allah ki daure ki ci gaba da zuwa aikinki kina kula da shi har zuwa lokacin da Allah zai kawo lokacin aurensa. Ki yi haƙuri ki daure, kin kusa wuce gurin tunda har Allah ya sa an tsayar da lokaci wata 3. Bikin Yarima wata 3 ne masu zuwa. Idan matarsa tana da ra'ayi ki ci gaba da yi musu aikin hidima sai ki ci gaba. Idan kuma ba ta da ra'ayi, kin ga sai ta kawo wasu sababbin masu yi musu hidimar. Ke kuma sai ki bar musu gurin. Ina fatan kin fahimce ni kuma da fatan kin huce daga laifin da Yarima ya miki. Murmushi ne na ce, ranke daɗe, ki daina haɗa ni da Allah akan wannan al'amarin. Wallahi kin fi ƙarfin komai a gurina. Shi yasa duk sanda wani lamari ya taso kamar haka, nake mamaki idan na ga kina bani haƙuri akan hakan. Kada ki damu, insha Allahu na yi miki alƙawarin ci gaba da kula da amanarki har zuwa lokacin da kika faɗa, insha Allahu. Ina roƙon Allah ya bani ikon riƙe amanar taki. Murmushin jin daɗi Mama Fulani ta yi tare da faɗin, Sumayya, dole ne na yi miki godiya domin kin cancanta a yi miki komai. Kina da hankali da natsuwa, ga ki da iya lafazi. Kyawawan halayenki su ne suka sanya ni nake jin cewa kina ƙara shiga raina. Halayenki ne suka sa har na yarda da ke a matsayin mai kula da gudan jinina, don haka ko na yi miki godiya ba wani abu ba ne. Murmushi na yi ina ƙara jin ƙaunar matar a cikin raina. Hakika da Yarima Ali ya gaji halin matar da karamcinta, tabbas da bai yi wasu abubuwa na rashin kyautatawa ba. Cikin nuna jin daɗi da yabawar da taimun na ce, ranke daɗe, na gode sosai. Hakika na yi farin ciki da samun yabo daga gare ki. Kaina Mama Fulani ta dafa tare da faɗin, Allah ya miki albarka. Na amsa da amin, tana murmushi ta ce, kina iya tafiya. Gobe idan Allah ya kai mu sai ki ci gaba da aikinki. Rasunar da kaina ƙasa ne na ce, to shikenan ranke daɗe, na gode, a tashi lafiya. A natse ta amsa tana murmushi. Gefen da yake na kalla na ce, ranka daɗe, a tashi lafiya. Ciki ciki Yarima Ali ya amsa min gaisuwar da na masa. Miƙewa ne na fita daga cikin falon. To ko da na dawo sashenmu, samun iyayena na yi a zaune a tsakar gida suna magana. Shigowa ta ce ta sa suka shiru dukkaninsu suka bi ni da kallon mamaki. Murmushi ne tare da zama a kusa da mahaifina na ce masa, baba, ina fatan baka ci abinci ba. Cike da kulawa mahaifina ya ce, ai ban jima da shigowa ba, yanzu nan mahaifiyarki take shaida min inda kike. Ganin yanayin damuwa ɗauke a kan fuskar su yasa na ce, eh haka ne, amma ku kwantar da hankalinku, ba wani abu ba ne. Aiki ta sani shi yasa kuka ga na daɗe. Ajiyar zuciya mahaifina ya sauke tare da faɗin, to alhamdulillahi. Maza je ki ɗauko mana abinci mu ci. Da sauri na miƙe na nufi kicin ɗin domin ɗauko mana abincin da za mu ci. Tambaya kuwa miƙewa ta yi ta shiga ɗaki ta soma gyara mana gurin kwanciya. Ni da mahaifina abinci muke ci a nutse, muna hira ta fahimtar juna. Shaƙuwar da take tsakanina da mahaifina ba ta kai wadda take tsakanina da Tambaya ba. Babana mutum ne mai sauƙin kai kuma mai fahimta, sannan kuma mutum ne mai barkwanci. Kullum cikin wasa da dariya yake. Duk abin da za a yi masa na ɓatanci ba za ka taɓa ganin ɓacin ransa a fili ba. Mahaifina mutum ne wanda duniya da duk abin da yake cikinta bai dame shi ba. Washe gari da safe da wurwuri na tashi domin ina so na je na gama dukkanin ayyukan da zan yi a kan lokaci na sami damar zama gurin karatu. Tare muka fita da mahaifina, ya nufi ɓangaren dawaki, ni kuma na nufi sashen Yarima domin na je na gudanar da ayyukana. Duk wannan sammakon da na yi, samunsa na yi a shirye tsaf, ya shirya cikin ƙananan kaya da kwab a hannunsa. Ga dukkanin alamu dabe ke da fita gurin aiki.
Jikina ne ya yi sanyi, na kalli agogon bangon nan na ga ƙarfe 7:30. Shab na riga na manta cewa ya fara fita aiki. Da na sani tun da na idar da sallar asuba na shigo na yi aikina na huta. Babu walwala a tare da ni na ce masa, "Ranka daɗe, barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya." Kwaf ɗin tea ɗin da yake hannunsa ya ajiye a kan tebur, babu yabo babu fallasa, ya amsa min, "Lafiya lau." Kicin na nufa ba tare da na sake yin magana ba. Ina shiga kicin ɗin na tarar da Suwaiba tana soya doya da ƙwai. Tsayawa na yi muka gaisa da ita, sannan na ci gaba da tunanin abin da ya kamata na yi. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mana da shigowarsa kicin ɗin. Sun koyar da kaina ƙasa nai domin har yanzu ina ganin baƙinsa. A natse ya dube mu tare da faɗin, "Ke, ki ajiye aikin nan da kike yi. Mai aikin ta dawo, ki je na sallame ki, daga yau kada ki sake zuwa sashe na domin yi min hidima." Suwaiba ta ajiye abin da yake hannunta tare da faɗin, "Godiya nake, ranka daɗe." Hanya ya nuna mata da hannu alamar ta fita, kai a ƙasa Suwaiba ta fita daga kicin ɗin. Shiru kicin ɗin ya yi na kimanin minti 2 kafin daga baya na ji gyaran muryarsa. Na ɗago da kaina na kalle shi, fuska ta babu walwala. Sai na ji ya ce da ni, "Me yasa baki zo a kan kari ba? Ko kin manta na fara zuwa aiki ne?" Na ce, "Wallahi sam na manta ka fara zuwa aiki, amma ka gafarce ni. Na ga Suwaiba ta gama haɗa maka komai, bari na fito maka da shi." Girgiza kansa yayi alamun baya buƙata. Juyawa ya zai fita ya ce da ni, "Idan na dawo daga asibiti ina da muhimmiyar magana da ke." Bayan sa na bi da kallo ina mamaki wace muhimmiyar magana za mu yi ni da shi. Har ya fice daga kicin ɗin ban ɗauke idanuwana daga kan hanyar ba, na jima sosai a cikin kicin ɗin ina mamaki game da maganar da ya faɗa. Ajiyar zuciya na sauke tare da addu'ar Allah ya sa alkhairi ne ke tafe da shi. Kicin ɗin na gyara tsaf, sannan na juye soyayyar doyar da Suwaiba ta soya a cikin kula. Na fita da kular kai tsaye gurin su Haruna na nufa da ita, ina zuwa na dire musu ita a gabansu. Haruna na murmushi ya ce, "Ranki daɗe, me muka samu ne?" Cikin kulawa na ce masa, "Soyayyar doya ce Suwaiba ta soya wa Yarima, ta yi masa yawa. Shi ne na yanke shawarar na kawo muku ita." Cike da farin ciki Haruna ya kalli su Isa tare da faɗin, "Ku taso, ga abin arziki Sumayya ta kawo mana." Gurin suka ƙaraso suna yi min godiya, na tsaya ina kallon su cike da mamakin godiyar da suke yi min. Cikin kulawa na ce masa, "Haruna, ni zan shiga gurin karatu, sai zuwa yamma zan dawo." Ya ce da ni, "Babu damuwa, Allah ya kiyaye hanya." Gurin na bari da sauri na je na ɗauko jakar littattafai na. Kai tsaye na wuce gurin karatu. Ina zuwa gurin karatu ko zaman minti 20 ban yi ba a gurin hayaniya ta kaure. Wani malami ya shigo ajinmu tare da faɗin, "Ke Sumayya, fito." Nan take na ji gabana yana faɗuwa sakamakon yadda na ji ya kirawo sunana. Tashi ne na fita daga cikin ‘yan uwana na nufo waje. Ya tasa ni a gaba muna tafiya. Tun kafin mu ƙarasa gurin na gano Haruna da Isa suna riƙe da ƙirji sai faman kakarin amai suke yi. A gigice na ƙarasa gurin ina tambayar abin da ke faruwa. Usman ne ya ce, "Ki rufa mana baki, ba ke ce silar faruwar komai ba?" Murya na rawa na ce masa, "Usman, don Allah ban fahimce ka ba, ka fahimtar da ni abin da kake nufi." Tsaki Usman ya ja tare da faɗin, "Tun bayan da kika kawo musu doya da ƙwai suka ci, tun lokacin suke ta faman amai da zawo. Ke baki ga yadda ƙudaje ke bin gurin ba?" Da sauri na shiga bin su da kallo, na ga ƙudaje na ta famar bin su suna famar tashi. Su kuwa sai kakarin amai suke yi, idanuwansu sun juye sun yi jajir. Kuka na fashe da shi na ce, "Wallahi tallahi ba ni bace, Buba ya kawo min mari, ki rufa mana baki." Gwamnati a gurin ina zazzara idanuwa. Haruna wanda yake durƙushe a gurin yana ta famar murƙususu. Nan da nan jakadan mai martaba ya ƙaraso gurin shi da wasu fadawa, aka ɗauke su aka sa su a mota aka nufi asibiti da su. Hankalina ya yi matuƙar tashi sosai, na juya zan shiga gurinmu. Wani jakada na ji a bayana ya ce da ni, "Ke ce Sumayya ko?" Na ɗaga masa kai na ce masa, "Eh, ni ce." Ya ce, "Mu je, mai martaba yana son ganin ki." Ji na yi gaba ɗaya gwiwata ta yi sanyi sakamakon abin da ya ce. Ba ni da yadda zan yi, dole na juya na bi bayansa muka tafi zuwa fadar mai martaba. Na san dai ba wani abu ba ne ya sa mai martaba yake kirana. Na san zai tuhume ni ne akan abin da ya faru da su Haruna. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi.
Waɗanda suka yi comment a farko-farko, Asama'u daga Riyadh ita take da comment na ɗaya a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 38. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a Jamhuriyar Nijar ita take da comment na biyu a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 38. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ita take da comment na uku a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 38. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ita take da comment na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 38. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da comment na biyar a cikin littafin Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na 38. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi comment tun daga na shida har zuwa ƙarshen comment. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da samun shirye-shiryenmu ko kuma littattafanmu na karantawa, za ku iya ziyartar mu akan adireshinmu da ke kan yanar gizo akan www.arewamagicnews.com.ng. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.